Inda a ce al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, sun san irin alkhairan da ke cikin hukumomi irin su hukumar Hisba, sun san irin manya-manyan bala'i da musibu da Allah Subhanahu wa ta'ala ke tunkuɗe musu ta dalilin samuwar irin waɗannan hukumomi na Hisba a cikin al'umma, to fa da babu wata jiha tsakanin kudu da arewa face sun samar da irin wannan hukuma. Yawaituwar zinace-zinace a cikin al'umma, luwaɗi, maɗigo, babu abin da yake janyowa sai kashe-kashe da ayyukan ta'addanci irin wanda muka samu kanmu a ciki a Najeriya. Babu abin da yake gayyatowa irin tsadar rayuwa da musibu da zaluncin shugabanni. Kar ka raba ɗayan biyu, duk waɗannan miyagun halayen da muka tsinci kanmu ba sa rasa alaƙa da miyagun laifuka waɗanda suka yi kaka gida a zukatan mutane. Kuma waɗannan laifukan ba su samu yaɗuwa da kafuwa a cikin al'umma ba sai da suka rasa wata tsayayyiyar hukuma wacce za ta yi yaƙi da su. Yayin da aka samar da hukumomi irin su Hisba suna nasu ƙoƙarin, duk da muna ganin musibar da girma, amma fa abin yana zuwa da sauƙi, musamman a irin jihohin da ake tafiya akan irin wannan tsari na Hisba. Sai dai duk da haka, rashin ba wa hukumar Hisba da makamantanta ƙarfi ya sa maɓarnata ɗin na ci gaba da cin karensu ba babbaka illa masha Allah. A cikin wannan shiri za mu gabatar muku da wasu muhimman bidiyoyi game da aikin Hisba, kama da kan hira ta musamman da BBC sashen Hausa suka yi da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da irin tangarɗa da ƙalubalen da suke gani yayin gudanar da aikin su na ainihin wato samun cin saɓula da suke yi daga wajen maƙiya addinin Musulunci da sauran masu son zuciya. Kamar yadda za mu gabatar muku da hira ta musamman da jami'an hukumar Hisba suka yi a taƙaice da wata mace wacce aka ce an yi garkuwa da ita, ana neman kuɗi kimanin naira miliyan 30, amma kuma kwatsam sai ga shi hukumar Hisba sun damƙe ta a gurin sheƙe aya, wato Sabon Gari. Mene ne haƙiƙanin labarin wannan yarinya? Ta biyunsu wata ce wacce wata hukuma mai kama da irin hukumar Hisba, hukuma ce ta kula da wato waɗanda ke gudanar da al'amura a social media a ƙaramar hukumar Daura da ke jihar Katsina, suka kai samame kan wata budurwa ko wata mata wacce ta fito a social media take abubuwa ire-iren wato abubuwan murja. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu kawo muku a cikin wannan shirin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Bari mu fara da batun ita wannan yarinya wacce ba mu samu wani bidiyo nata wanda aka zanta da ita ba, amma kuma mun ci karo da wani rubutu a kanta. Shafin Me Ke Labari sun wallafa cewa yanzu yanzu ƙungiyar masu amfani da shafukan sada zumunta na garin Daura a jihar Katsina sun ziyarci gidan wata matashiyar 'yar TikTok da ta ɗauko salo irin na Murja Kunya. Ƙungiyar ta The Sum ta ce bayan ganawa da Zainab Usman Daura sun samu fahimtar juna da ita, inda ta yi alƙawarin cewa ba za ta ƙara aikata baɗala ba a shafikanta. Na yi bincike akan wace ce haƙiƙanin Zainab Usman Daura a manhajar TikTok, inda na ci karo da ita tana yaɗa bidiyoyi na fitsara makamantan irin na Murja. Daga cikinsu waɗanda suka yi muni akwai wannan bidiyon.
Kuma in gaya muku zahirin gaskiya, ni ba son a gaya min gaskiya nake yi ba. Ku ji in gaya muku, ni ban ki ba mara ɗau magajiyar karuwai. Ku ji in gaya muku, kai dan iskan da ya ƙara gaya min magana, in dai haɓa zai same ni ba a nasiyanci alai, ya lallaba ne, ya sa ni ɗaki, sa ni daga lungu, ya gaya min Allah ya ce, Annabi ya ce. Dan ya zo a wallahi a media ya zo ya ce min wai ki tsoron Allah, wallahi wallahi ba zan ko sauraron shi ba zan yi ba, wallahi ko a kaina kai ni za a kai rashin aikin yi da ka zo ka tsuguna ka ce za ka gaya min gaskiya a midiya. Wallahi wallahi duk duniya babu babban mahaukacin da ya fi ka. Yanzu ka gani ido na a goge kar, ba abin da ban sani lokacin za ka gaya min gaskiya. To don haka ba na buƙata. Idan dai ba za ka same ni a gefe ba ka zo ka ce min zai an yi kaza, an yi kaza, to wannan zan iya ɗauka, zan iya sanin gaskiya ta, zan ɗan yi nadama ɗan wani lokaci. Ehe, kuma wallahi ku bari ka ji in ga muku, wallahi idan mage ya waye, na rantsi da Allah da Allah cin idan mage ya waye. Ka dan iskan da ya ƙara zage duk dan burban da ya zage ni, haka zan riƙa kafe hoton shi in ga miki ina dudduran uwar shi a shaliya. Wallahi wani zagin ma tun lokacin jahiliya, na lokacin Fir'auna ne da muka yi zamaniya da shi, na ɗauko wannan zagin, ka ji in ga miki, na riƙe shi a kwalwata har yanzu yana nan. Ku ci gaba taɓa ni, ɗan bura uba, wallahi ku ci gaba taɓa ni, kun ci bura uba. Dan kun ga ina ƙyale ku dan bura uban ku ya kutsa kana mutane iskanci, yan kutumal babba shaggu masu wando da dauda.
Ba shakka lafazan wannan baiwar Allah sun yi muni, jahilcin ya girmama. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya shirye ta, Allah kuma ya tsarkake society mu daga ire-iren waɗannan mutane, ko dai ta hanyar ba su shiriya ko ta hanyar yi mana maganin su. Bidiyo na gaba, waccan mace wacce muka ambata an ce an yi garkuwa da ita, amma ƙarshe aka kama ta, da kanta ta yi ƙirari ga guraren da aka kama ta. Abin takaici, tana da aure.
Assalamu alaikum. Ki amsa.
Wa alaikum salam.
Ya sunanki?
Sa'adatu.
Sa'adatuwa.
Muktar.
Daga wani gari?
Katsina.
A ina kike da aure?
Kaduna.
Me ya baro ki daga gidan mijinki?
Kwanan ki nawa rabonki da gidan mijinki?
10.
Kina ina?
Ina Kano.
Nan Kano? Wace unguwa?
Eh. Tishama.
Gidan wa?
Gidan su Salma.
Wace ce Salma?
Ƙawata ce.
A ina kika santa?
Katsina.
Ita 'yar Katsina ce ko 'yar Kano?
'Yar Kano ce.
A gidanta kika kwana nawa?
Sati ɗaya.
Daga nan kuma fa?
Mun dawo Ɗanbare.
Kika Kwana 2 a Ɗanbare, a ina a Ɗanbaran?
Kwana biyu. Layin Wafa.
Wane guri a layin Wafan? Ya sunan gurin da kuke?
Nurain.
Menene Nurain?
Hotel ne.
Bayan nan kuma fa?
Sabon Gari.
Wane guri a Sabon Gari?
Bama Road.
Kafin wannan lokacin ba haka labarin ki yake ba. Akwai wani hoto da kika tura ko kuma wani saƙo da kika tura cewar an kama ki, kidnappers sun kama ki. Haka ne?
Eh.
Me yasa kika ce kidnappers sun kama ki?
Kawai na faɗa ne, amma ba gaskiya ba ne ba.
Ba gaskiya kika faɗa ba, nawa kika nema a bayar?
Miliyan 30, amma ba kuɗin za a ba da ba ai.
Miliyan 30 aka nema a bayar, wa ake son ya ba da kuɗin?
Shi mijina.
Mijinki ake son ya ba da naira miliyan 30? To su waɗannan mutanen da aka shirya da su, a ina aka same su?
Eh. Katsina.
'Yan Katsina ne duka?
Eh.
Yanzu kin yadda ƙarya kike yi kenan?
Eh, haka ne. Da wasa ne.
Kin kyauta abin da kika yi?
A'a.
Yanzu ga shi jami'an tsaro suna neman ki daga jihar Kano daga kuma jihar Katsina. Me za ki ce?
Na yi haƙuri, ba da gaske nake ba wallahi. Kawai na yi haka ne saboda in ɗauke hankalinsu.
Yanzu nan a wace hukuma kike?
Hisba.
Hisba Kano?
To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka muka ci karo da bayanai akan waɗannan bayin Allah. Wannan matar da muka gabatar muku da ita yanzu, lamarinta akwai ban mamaki. Idan kuka duba yadda take sumsum da ita, kai ka ganta kamar wata saliha, amma kuma ga inda aka same ta, Allah dai ya shirya. Haka ire-iren su za ka gansu, za su tausaya maka, za ka tausaya musu in ka gansu. Yayin da wasunsu ma suna ɗaga kai suka kalle ka, za ka ga sun yi salo, sun yi ruwa irin na masu ban tausayi, kai ka ce in ka sa musu yatsa a baki ba za su ciza ba, amma kuma zuciyarsu ɗauke take da sharri. Sai dai wasu lokutan wasu inda za ka zanta da su za ka ji cewa wannan abun asali ba halayyarsu ba ce, ba ɗabi'arsu ba ce. Wani yanayi ne ya jefa su a cikin wannan halin, ko dai jahilci ya yi tasiri a kansu saboda ba su san halal da haram ba, ko kuma wani matsi na rayuwa ya jefa su a cikin wannan abun. Sai dai kuma kullum abin da muke faɗi, kasancewar mutum jahili ne a wannan lokacin da ilimi ya yi yawa, in ya zakewa ire-iren waɗannan laifuffuka, ba zai sa hakan ya zama uzuri a gaban Allah ranar gobe alƙiyama. Idan a nan duniya wani ya maka uzuri, to ranar alƙiyama Allah ba zai ma uzuri ba, zai jefa mutum ne a wuta. Haka zalika idan mutum ya kawo uzurin matsi ne ya sa ya aikata wani abu na rayuwa ko ɓacin rai ko wani abu, to fa ranar gobe alƙiyama ba ruwan Allah da wannan. Domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai hana ka mafita ta hanyar da Allah ya halatta maka ba. Ka zakewa son zuciyarka, ka biye wa abin da zai janyo maka fushin Ubangijinka wanda ya ƙagi halittarka ya hana ka. Ranar gobe alƙiyama za ka san wa ka raina. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya shirya. To fa duk da irin wannan ƙoƙari da hukumar Hisba suke yi, suna samun tangarɗa daga wajen mutane.
Ai da muna nuna bidiyon abin da ake yi su suke yi, ai da mutane kuka za su yi. Ai muna zuwa da kyamarorin mu ɗauki abin da ake a gurin. In kika ga yadda mata da maza suka sa gajeren wando da 'yan mata ake rungumar juna, ake kiss ɗin juna, ake kaɗe-kaɗe, sai muna da wannan bidiyo amma muka saki. Yanzu akwai yara 'yan shekara 13 uku. Mun samu guda biyu da ciki, su biyar. Yanzu dan Allah wanda ya san 'yarsa ce ko 'yar wansa ce ko 'yar garinsu ce zai yadda a zo hotel da yarinya mai tallan gyaɗa, 'yar talakawa, yunwa ya dame ta, a kawo ta a zo a lalata ta? Har masu mata za su zo neman aiki, wani sai ya latsa mace kafin ya bata aiki. Akwai siyasa. Wani da zaka taɓa ɗan wata jam'iyya ne ko ɗan wani fati ne ko ɗan kusa ne ko ɗan nesa ne, zai je ya ta badan badan cewa shi ai ba a kyautata masa ba, a yi masa kaza ba. Wani mai sarauta ne, wani mai kuɗi ne, wani mai mulki ne, wani yana jin ya isa. Akwai waɗanda suke jin fa sun fi ƙarfin doka. Muna nan yanzu mun kai wa gwamna fayil ɗin ya ba mu dama waɗanda suka zo suka yi gidaje suke lalata mana yara, suke ɓata musu rayuwa, suke ɓata musu karatu. Irin waɗannan duk gidan da muka tunkara muka tara ana wannan, ko na gwamna ne, ko na shugaban ƙasa ne, ko na sarki ne, ko na malami ne, ko waye, ba mu dama a rushe shi. Sannan ɓangaren 'yan TikTok na gayyato su, ni na ɗauki 2,000 na ba su ma na kuɗin mai da na data.
Suka zo muka zauna, na ce musu, to kun ga ku kuna yin abubuwa da bai dace ba. Kalmomi na batsa da blue film da kuke yi da kalmomi da ashariya da abubuwa marasa kyau su ne suke damu. To shi ɗan TikTok ka rufe masa shafi ya fi masa ciwo fiye da ka kai shi kotu a yi masa tara 10,000, domin wani ya tara followers sun kai miliyan 5, miliyan 10, a ce an share ya dawo zero.
Miliyan. Zero, ka gama da shi ai.
Yawwa, to wannan ya fi musu ciwo. Saboda haka sun mun yi da su yanzu, sun ce da Allah mu yi haƙuri, wallahi za su je su goggoge bidiyon da suka sa, za su gyara. Mun ba su lokaci wata guda. Duk wanda ya ƙi jin magana yana yin abin da bai dace ba, sai mu je mu sa a rufe a ji shi ɗif. Di yanzu mace da ta matsa wa namiji sai ce, ke wallahi dala ta tashi, in kika matsa tafi gida. Tafi gida ya yawa yanzu. Shi yasa yanzu da mace ta kira ni sai ce, dan Allah ki haƙuri, malam ya cuce in nace kin sa akwai lokacin da ku nake ba gaskiya, amma a wannan lokacin da dala ta tashi ka
Ga kwanan nan irin wahalar da muka sha da kafafen yaɗa labarai, har daga Amnesty International sai da aka rubuto mana takarda cewa muna wulaƙanta mata a Hizba. Saboda haka an tura wa ƙasar Faransa, an tura Majalisar Ɗinkin Duniya. Wanda zai tura abin sai ya bugo min waya daga wata ƙasa, ya ce ga rahoton da aka rubuto daga ƙasar ku, ana cewa kun hana mutane su sakata su wala. Muka ce ba mu hana kowa ya sakata wala ba, mun hana wulaƙanta addini ne da karya doka. Wallahi ya ce min ya canza rahoton yanzu, ya rubuta musu cewa Hizba doka ce ta kafa ta, kuma Hizba ba ta da kurkuku, ba ta da ɗan sanda, ba ta ɗaura kowa. In ta kama mutum kotu take kai shi. Duk wanda ka gani a kurkuku alkali ne ya ɗaure shi, ba Hizba ba. Hizba dokar da ka karya za ta kama ta je ta karanta wa alkali wane ya karya doka kaza. Ita kuma hukuma in ta gamsu da hujjojin Hizba sai ta kai mutum kurkuku, in bata gamsu ba sai ta sake shi. So da aka ya canza rahoton ya ce komai is in order, ya rubuta musu. To kaga amfanin kafafen yaɗa labarai kenan. Kuma ta Sunna TV ya sanni shi mutumin da yake aiki da Amnesty International din, shi ne shugaban su na nan West Africa baki da ya ce yana ganin program din a Sunna TV. So da ya ji an faɗi wannan sai ya nemi waya ta ya bugo domin ya tabbatar da abin da ake faɗa, kuma ne masa bayani ya gamsu da bayanin. To kaga wannan kadai an tunkuɗe wa musulunci abubuwa da dama, kuma an jawo alkhairi. So da haka sanata, muna roƙon Allah ya ji kan iyayenka, ya musu rahama. Wannan aiki da kai Allah ya karɓa, Allah ya sa maka albarka, Allah ya sa alkhairi. Muna godiya ga Allah kuma muna ƙara maka alkhairi.
To fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abubuwan da malam ya lissafo kaɗan ne daga irin tangarɗoɗi da matsaloli da suke samu da cin saɓula da makirci da sharri daga wajen masu raunin imani da kuma wasu ma daga cikin kafirai da munafukai. Wanda bai dace a ce ɗan adam ya riƙa adawa da gyara ba, musamman su talakawan da ake ta fafutukar a magance musu miyagun ɗabi'u irin wanda wataƙila wasu mawadata suka faɗa a ciki. Amma abin da yake damun fararen talakawa daga cikin fararen hula kullum, ai ga wasu manya can, 'ya'yan manya ko wasu ma'aikatan gwamnati, in sun yi kaza ba a yi musu kaza. Duka wannan lissafin bai dace da mai imani ko mai hankali ba. Abu ne sananne al'ummar musulmi suna rayuwa ne a ba yanda suke so ba a wannan duniyar a wannan lokacin. Idan son samun al'ummar musulmai ne a ce gaba ɗaya gaba ɗaya Najeriya tana tafiya ne akan tsari irin na shari'ar musulunci, ta yanda duk wanda zai yi laifi sai dai ya riƙa ɓoye-ɓoye. Misali, aƙalla a tafi akan irin tsarin da Saudiyya take a kai, wanda a yanzu Saudiyya laifuffuka baka isa ka fito bainar jama'a ka riƙa aikatawa ba, sai dai ka ce a ɓoye za ka yi. Wanda ba a zamanin yanzu da muke ciki, zamanin Ibn Salman ko mahaifinsa ba, a'a, hatta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi shari'a ne, an yi aiki ne da zahiri. Wanda ya je ya ɓuya yake aikata ɓarna a inda yake, wani fasiki ko wani munafiki ko ma waye shi, addini bai kallafa wa hukuma ta bi bayansa sai ta bi ta diddiginsa inda yake a ɓoye ta zaƙulo shi ba. Sai dai idan haƙƙin wani ya take ko kuma ya aikata wani criminal offence, to a daidai lokacin ne hukuma za ta dinga bibiyarsa. Amma hakan nan mutumin da ya je ya rufe ɗaki yake shan giya ba a san yana sha ba, ko kuma yake aikata alfasha, ya je can shi da Allah. Amma daga zarar ta bayyana a fili, to fa za a yi masa hukunci. To amma tare da cewa ba mu samu irin waccan damar ba a Najeriya, su kansu waɗannan hukumomin sai da aka yi tataɓurza kafin a amince a kafa su, kuma mun ji irin sharrin da ake bin su da shi. Ana bibiyar su da sharri, ana ƙoƙarin a ga an ga bayan su. Yanzu kai su Faransa, meye manufar kai su Faransa? Ba shakka ko dai wasu Kiristoci maƙiya Allah ko wasu munafukai waɗanda ke ƙaryar musulunci. To kaga kenan bisa wannan Hisba za ta yi yaƙi da ɓarna ne daidai iyawarta. Hatta addinin musulunci bai hana kowace irin ɓarna lokaci guda ba, ya fara yaƙar abin da zai iya ne har ta kai ga ya gusar da manyan abubuwa. Ita kanta hukumar Hisba ɗin ai da bata samu power irin wannan ba, sai a hankali a hankali take samu.
Da haka idan ya kasance hukumar Hisba a tsarinta za ta yi aiki kaza da aiki kaza, amma a Najeriya tana samun cin saɓala daga manyan ƙasa, wanda wani abun ma in ka matsa ka ce za ka yi, za a iya raba ka da wannan kujerar. To kaga kenan hukumar Hisba an ce ma la yutraku kulluhu la yutraku julluhu. Duk abin da ba za a samu duka ba, ba a cewa a bar shi gaba ɗaya, sai a ɗauki abin da za a iya. Wannan shine abin da wasu ba su gane ba, sai su ce wai an hukunta 'ya'yan talakawa, ba a hukunta 'ya'yan manya. Misalin da malam ya ba da na cewa ku 'ya'yan talakawan ana so a rage muku zunubi ne, ana so ku shiga aljanna ne. Na'am, eh, ana so a rage wa kowa, kowa ma ana so ya shiga aljanna, amma ku ake da iko akan ku. Amma waɗanda suka isa kunnen su yayi kauri, wuyan su ya riƙa, me ake cewa, wuyan su yayi kauri ko wuyan su ya riƙa, waɗannan ai ka ga ba za a iya tunkarar su ba, kamar yadda yanzu ba ma hukumar Hisba ba, ƙasashen musulunci na duniya ma ai ba za su iya tunkara Amerika da Ingila da manyan ƙasashen kafirci su ce za su shigar da addinin musulunci cikin waɗannan yankuna ta irin hanyar da Annabi da sahabbansa suka ba. Ba za mu iya ba, saboda ba mu yi ƙarfin da za mu iya yin haka ba. Al'ummar musulmi ba su da wannan tasirin a yanzu. To saboda haka komai lokaci ne. Muna gani ga masallacin Ƙudus nan a hannun maƙiya Allah, kuma irin zaluncin da suke wa al'ummar Falasɗinawa da ke gurin. Amma kuma me yasa ƙasashen duniya suka kasa ɗaukar matakan da suka dace? Saboda akwai abubuwa da yawa da suke jin tsoro, ba su da ƙarfin da za su iya tunkarar wannan rigima. To saboda haka ya kamata mutane su riƙa fahimtar fiƙihu na hukuma. Hukuma ba a kafa ta sai da hikima da basira da ilimi. Ba a tafiya da rubda ciki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.